Ƙungiyar Hausa Fulani ta Government College Katsina GCK Dewin sun gudanar da bikin ranar Hausa Fulani karo na biyar a farfajiyar makarantar. Taron da ya samu halartar manya-manyan baƙi a yayin da Mai Girma Alhaji Umar Babani Isa Mani Durbin Katsina, uban ƙungiya, ya ce.
Shugaban wannan taro kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda wanda zai anshi wannan takarda a madadin yabo, wanda shi CP yana nan, ana nan ko yaro na zai karɓi mashi. A madadin wannan ƙungiya ta Hausa Fulani, muna gabatar da wannan kyauta ko kuma yabo shi mai girma kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha bisa ga irin ayyukan da yake yi a wannan jiha, domin duk abin da yake yi muna sanar da irin ƙoƙarin da yake yi. Muna fatan Allah ya ƙara taimaka mashi, muna fatan kuma zai ci gaba da wannan aiki na alheri, aikin tsaron jama'a, muna fatan zai ci gaba da shi. A madadin wannan ƙungiya, ina mai miƙa ma mai girma kwamishinan 'yan sanda wanda ya samu wakilcin CP to Gambo Isa wannan abin domin ya kai mishi. Assalamu alaikum.
Sanata Ibrahim Ida ya fara jawabin shi kamar haka.
Ina farin cikin baka wannan kyauta don saboda sadaukar da kanka da rayuwarka da abin da ka mallaka da kake yi domin a tabbatar cewa wannan ƙungiya ta cimma muradunta kuma tana taimaka wa jama'a. Ubangiji Allah ya saka maka da alheri.
Shi ma Alhaji Jamilu ya yi fashin baƙi a taron.
Akwai abubuwa da suka faru a nan wurin tun da zuwan mu da kuma abubuwa da muka gani. Ba abin da za mu yi wa Allah sai godiya, da kuma musamman mu da Allah ya ba mu ikon halartar wannan taro.
Alhaji Musa Gafai ya tofa albarkacin bakin shi.
Za mu yi launching wannan magazine a kan ₦100,000 insha Allah. Kuma insha Allah wannan magazine da za mu yi launch, za mu ba da wannan kuɗi cash a yanzu insha Allah. Na gode.
Daga bisani Alhaji Abdullahi Alhikima ya nuna farin cikin shi.
Wannan taro ya haɗa albarkoki masu yawa, domin duk inda aka ce akwai shugaba, akwai sarki, akwai shugaban tsaro, akwai ɗan kasuwa, to al'umma ta kuma akwai malamanmu na addini. Muna mai godewa Allah. Kuma wannan taro ne na al'adun Fulani da kuma Hausawa, wanda lokuta da dama in na ji labari na irin wannan tarurruka, ko ba a gayyace ni ba, ina zuwa.
Wannan kenan. Shi ma shugaban makarantar, wato Alhaji Hamisu Sanusi, ya nuna murna da kuma ƙara ma ƙungiyar ƙwarin gwiwa da su ƙara ƙaimi da riƙe wannan al'adun namu na Hausa Fulani.
In ana maganar al'ada, madubi ce. Yanda za ka duba madubi ka ga fuskarka, to haka al'ada take, za ta nuna maka kai wane ne, ya abincinka yake, menene abincin Bahaushe, menene tufafin Bahaushe, menene addinin Bahaushe. Haka Fulani. Al'ada ce muka yi watsi da ita. Al'ada tana da kishi-kishi. Akwai wadda ta zo kafin zuwan addinin Musulunci, akwai wadda ta zo bayan zuwan addinin Musulunci. Shi ya sanya saboda zuwan addini ya ƙara wayar da Bahaushe da Fulatani, sai aka yi watsi da wasu al'adun da suka saba ma addinin.
Hattara dai, hattara dai.
Wasu daga cikin ɗaliban ƙungiyar sun fara da cewa.
Sunana Hannatu Muhammad. Da ina taya taro da aka yi farin ciki, kuma ina cikin ɗayan wanda suka yi wannan wasa. To Allah ya sa taro tashi lafiya. Saboda haka ni ce kamar matsayin ƙanwar Malam Jamilu, saboda haka Malam Jamilu mutumin kirki ne. Saboda haka Allah ya sa muna da ganin shekara mai zuwa insha Allah.
Hakika yau wallahi ban san irin farin cikin zan bayyana ba. Dan na ji daɗi.
Port Harcourt Medical Center sun yi launching wannan mujalla a kan kuɗi
iri-iri.
Muhammad Sani Ibrahim Kaita daga Najeriya a jihar Katsina a Hausa Bakwai.